Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau dai na Asabar ne, 13 ga watan Jumada Ula na shekara ta 1443 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Disamba na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To duba da irin yanayin da yanzu muke ciki, musamman a ƙasar nan, musamman a kuma jihohin arewa, da yawa daga cikin malamai da manyan mutane da masu hankali suna jan hankalin al'umma, suna musu wa'azi akan cewa a koma ga Allah subhanahu wata'ala, a bar ayyuka da ake yi na saɓan Allah waɗanda bai dace a ce musulmi ko bai halatta a ce musulmi yana yin su ba. Suna ƙara jan hankalin mutane akan cewa yawan saɓan Allah da kuma kaucewa hanyar Allah da mu musulmi muka yi yana ɗaya daga cikin musabbabin abubuwan da suke faruwa da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi mana wasu abubuwa ne saboda abin da mu ma muka shiga cikinsu na saɓan Allah, na kaucewa hanyar Allah. Wannan da yawa daga cikin malamai da manyan mutane masu hankali suna jan hankali akan wannan, cewa a rage laifuffuka, a yi ƙoƙari a yi umarni da kyakkyawan abu, a hana mummuna. To akwai kuma waɗanda suke da mummunan tunani ko kuma rashin sanin haƙiƙanin sunnar Allah subhanahu wata'ala a cikin bayinsa, musamman bayinsa muminai. Sukan ce ai bai kamata ma ana cewa zunubanmu ne ya jawo mana abin da muke faruwa ba. A in zunubi ne ke jawo abin da zai shigar da ɗan adam cikin tasko da cikin halin kakanika yi, me yasa turawa da ƙasashen yamma suke cikin wani hali na kwanciyar hankali da rashin faɗace-faɗace, babu talauci, babu yunwa, babu kaza, babu kaza? Ai da ya kamata ya zanto su suka fi mu shiga cikin halin kakanikayi, suka fi mu shiga cikin halin tasko da sauransu. To kaga wanda zai yi wannan maganar al hakika bai san sunnar Allah subhanahu wata'ala a cikin halittunsa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da sunna biyu: akwai sunanul ilahiyya alkauniyya, akwai kuma as-sunanul ilahiyya al-ijtimahiyya ko kuma al-bashariyya. Wato akwai sunnar Allah subhanahu wata'ala wacce take ta halitta ce, wacce ya halitta a kanta yake gudanar da tafiyar wannan halitta akan sunnarsa. Kamar misali, muna da hudowar rana da faduwar rana, muna da sunnar lafiya da rashin lafiya, muna da sunnar a saukar da ruwa, muna da sunnar, wato muna da sunnoni waɗanda akan su ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake ya gudanar da halittarsa. In za a yi aure a yi, in za a haifa a yi aure tukunna, in ana jin yunwa a ci abinci domin a samu ƙoshi, in za a yi shuka a yi shuka a gurin da yake da kyau kuma sannan ta samu kulawa, a bata ruwa da sauransu. Wannan sunna ce da ake kira sunnatullahi alkauniyya. Wannan sunna ta Ubangiji takan iya canzawa. Wani lokaci sai ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza wani abu bisa ga yadda aka saba ganinsa. Kamar misali hudowar rana daga yamma, abin daga gabas ta faɗi a yamma. Wannan sunna ce kauniya, amma Allah subhanahu wata'ala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa akwai lokacin da zai zo Rana za ta fito daga mafaɗata. Akan iya samun wani yanayi da za ka ga cewa ko ya kamata a ce wannan halin da ake ciki, wato yanayin da ake ciki, an rasa kaza, kuma sai ka ga an samu. A mu'jizojin annabawa za ka ga dukkaninsu kharqi sunanillahi lil kauniya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wata ya tsage guda biyu, wata da aka san shi ga yadda yake fitowa har ya kai ga gabacewa a daina ganinsa a cikin kwanaki 29 ko 30. Wani ita ce sunnar kauniya da aka santa, da aka san Allah subhanahu wataala yana gudanar da wata. Amma akwai kuma wani lokaci da Allah subhanahu wataala yake gaya mana iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, kauniya, amma kuma ta samu canji a wani lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito mana ta hanyoyi daban-daban masu yawa cewa ɗan ruwa kankani ya sa hannunsa a cikin ruwan nan ya yi yawa har mutane sun sha, masu adadi mai yawa sun sha sun ƙoshi kuma har sun bashi. Haka nan abinci ɗan da bai wuce tukunya guda ɗaya ba, ƴar ƙarama, amma kuma mutane sama da 300 sun ci wannan abincin su tafi sun bashi. To kaga wannan sunna ce kauniya, amma kuma an samu ta sabawa saboda wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya so ya nuna na ayarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar dare Isra'i daga Al-Masjid al-Haram, wato daga Makka zuwa masallaci na Qudus, a cikin dare ɗaya ya je ya dawo. Kaga abin da aka saba aka sani shine in za a yi wannan tafiya sai an ɗau lokaci mai tsawo, an ɗauki kwana da kwanaki, musamman ba a wancan lokacin da ba a da jirgi, ballantana a yi ta a dawo. A'a, wannan a cikin dare ɗaya yayi ko ba da jirgi ba, ba da wani abin hawa ba. Wannan sunna ce kauniya, amma Allah ya canza ta saboda haka ya ga dama a lokacin, kuma saboda wata hikimarsa da ya so ya nuna. To irin wannan suna nan da yawa. Ita sunnar Allah kauniya, Allah yakan iya harkinta, wato iya canza ta, ya iya saba mata saboda ya nuna wata ayarsa ko kudurarsa. Duk mu'jizozin annabawa suna gudana ne akan wannan. Annabi Musa ya daki ruwa ya tsage gida biyu su bi su wuce da shi da jama'arsa. Fir'auna ya zo shi da jama'arsa, kuma ruwan ne ya haɗe da su, ya nutse, ya haɗiye su, ya shanye su. Kaga wannan sunna ce ta Ubangiji, amma kuma Allah subhanahu wataala nan ya keta wannan sunnar saboda wata hikimarsa. Akwai kuma sunnatullahi fil bashar, sunnar Allah a cikin cikin mutanensa, cikin mutane da ya halitta. Wannan sunna ta Ubangiji ba ta canzawa. Ita ce Allah ke cewa walan tajida li sunnatina tahwila, ko walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ba. Ita sunnatullahi fil bashar wanda ba ta canzawa. Sunna ta Allah subhanahu wataala wajen taimakawa masoyansa, wajen halakar da makiyansa, wannan wani abu ne da baya canzawa. Wanda ya kyakkyawan aiki Allah masa kyakkyawa, wanda ya mummuna Allah masa mummunan sakamako. Wannan shi baya canzawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabawa, ya ba mu labarin al'ummun da suka wuce, sun yi kaza, sun yi kaza, ba don komai don mu ɗauki izina. Kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce akwai abin lura, akwai abin ɗaukan darasi da wa'azi a cikin labaran annabawa da al'ummunsu. Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu da mutanensa, Annabi Hud da mutanensa, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Nuhu alaihi salam. Duk Allah ya ba mu labarin su da abubuwan da suka yi da kuma abin da ya biyo baya daga ƙarshe. Ba don komai ba Allah yake ba mu wannan labarin sai dan mu zanto akwai darasi. Ma'ana idan mun yi abin da su ma suka yi, to abin da ya same su zai same mu. Wannan shine ma'anar hikimar babu labaran abin da ya gabata abin da. To in ya zanto sunnar Allah takan canza a nan, wato Ubangiji subhanahu wata'ala mutane su yi kirki kuma sannan ya yi musu ukuba, ko mutane su yi rashin kirki sannan Ubangiji ya musu kyakkyawan sakamako, ya ba su ni'ima, ya kyautata musu ba tare da cewa su ba su kyautata masa ba. To wannan kaga sunnar Allah anan ta canza, zai zanto duk labaran da aka bayar bai da wani ma'ana. Ce to ai tana yiwa ma ya zanto ba mu yi biyayyar ba kuma Allah ya mana kyakkyawan sakamako, ko yana tana yiwa mu yi biyayyar Allah ya ki mana kyakkyawan sakamako. To kaga labarin ya zanto duk labaran sun zanto marasa amfani. To wannan kuma ba haka Alkur'ani ya nuna ba, ba haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ba. Idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala yana da sunnarsa game da bayansa waɗanda suke kafirai, wanda suka kafircewa hanyar Allah, suka butulce masa. Allah subhanahu wata'ala lallai ba zai ƙyale su a cikin abin da suke yi ba na sabansa.
Lalle zai kama su da wannan laifin ta hanyoyi daban-daban a nan duniya da lahira, ko kuma a kama su a lahira, ko da ko a nan duniya zai musu talala. Ubangiji duk ya gaya mana wannan, kuma mun yarda da cewa haka abin yake. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ni'ima da yake ba wa kafiri ba wai tana nuna cewa yana son shi ba ko ya yarda da abin da yake sa yake ba shi. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa bani nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Allah ce sun tsammani suke yi abinda muke ba su na dukiya da 'ya'ya alheri ne muke ta gaggauto musu da shi. Allah ce bal la yash'urun, ba su sani bane. Kasancewarsu suna samun alherin 'ya'ya da mata da dukiya, wannan ba yana nuna cewa alheri ne muka ba su ba. A'a, bal la yash'urun, ba san dai halin da suke ciki na kaskanci wanda kuma za su ga sakamakonsa ba mai kyau ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ma yana nuna mana cewa ba dan ma kada irin waɗannan masu raunin imani ba, waɗanda suke ganin cewa zunubi da kafirci ba wani abu bane inda za a samu duniya, wataƙila ma za su iya kafircewa ko su yi zunubin ma don samu duniya. Ce ba dan haka ba, da duk ma wanda ya kafircewa Allah subhanahu wa sai Allah ya ƙara buɗa masa a harkar rayuwarsa, ya ba shi maɗuɗiyar dukiya da zai shiga ciki ya fanta ma alfahari. Allah ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqfan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa suran 'alayha yattaki'un. Allah ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal aqibatu 'inda rabbika lil muttaqin. Allah ce ba dan kada mutane ma su zama duk akan addini iri ɗaya ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqfan, ko wanda suka kafircewa Allah mai rahama, da sai mu sanya musu, mu ba su gidaje, gidajen na masu rufi na azurfa, wa ma'arija alaiha yazharun, mu sa musu gidajen su na bene da za su tattakawa suna hawa suna rayuwa a ciki. Wani biyutihim abwaban wa suran alaiha yattaqun, kuma mu sa musu kofofi na zinari da azurfa da kuma gidaje waɗanda za su riƙa kwanciya a kai, wa zukhrufa, mu ba su ƙyalƙyalan duniya mai yawa. Allah ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, ce duk waɗannan abubuwan jin daɗin rayuwar duniya ne, wal aqibatu inda rabbika lil muttaqin, amma ƙarshen kyakkyawan ƙarshe a wajen Ubangiji kai yana ga masu takawa. Kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba dan kada duk mutane su haɗu su zama abu ɗaya ba, duk su kafircewa Allah, to da kafiri sai mun bashi irin wannan rayuwa. Kowane kafiri in ya ce yau aka ce yau ga kafiri, to sai ka gan shi cikin irin wannan rayuwa ta ainihin masha'a, yana rayuwa cikin ni'ima ta ko'ina ta bebeye shi. To in Allah subhanahu wataala ya haka, to shikenan za a samu masu raunin imani su ma suna kafircewa dan su yi dukiya ko dan su ji daɗin rayuwarsu. Ashe kaga a dukiya a wajen Allah subhanahu wataala da zai ba wa kafiri ko wani abu na ni'imar duniya, wannan ba shi yake nuna cewa Allah yana son sa ba. Samun duniya wannan ba shi ne ma'auni a gurin Allah ba. Ka samu duniya ba shi ne ma'auni ba. Allah subhanahu wataala ya ce fa amal insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ce dan adam idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, wa na'amahu ya ni'imta shi, wa na'amahu ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce ubangiji na ya karrama ni. Wato sai ya riƙa alfahari, yana kafafa, yana nuna isa, yana ma watakila wulaƙanta wasu cewa shi ubangiji ya zaɓe shi, ya masa wani karramawa ta musamman. Yayin da kuma ɗan adam Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuntata masa, ya jarrabe shi, ya kuntata masa arzikinsa, to sai riƙa cewa ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ya ce fafau, ba haka bane. Saboda ɗaukan samu da rashi shine ma'auni a gurin Allah ba shine ma'auni a gurin Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba wa kafiri duk da ma yake bukata, Allah yana ƙara buɗa masa yayin da ya bijire wa Allah. Falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah ce yayin da suka watsi da wa'azin da ake musu, gaskiyar da ake gaya musu, suka ƙirda ita, Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe masa ƙofofin komai. Wata duk wani abin da suke so sai su ga sun samu, duk wani abu na rayuwa sai su ga Allah ya buɗa musu ƙofarsa sun samu. Hatta idza farihu bima utu, har sai suna alfahari, suna jin daɗin abin da muka ba su, akhaznahum baktatan, Kwatsam wata rana sai ka mun cafke su, fa idza hum mublisun, sai ga su tsiya tsiya ba tare da wannan abin da suke ciki ya amfane su ba. To ashe kaga lokacin da kafiri yake kafircinsa, yake abin da Ubangiji na iya masa talala, yayi ta bashi abin da yake so, ya ta bashi abin da yake so. Saboda haka ranar da kuma Ubangiji tashi da mukarsa, to abu ba zai masa kyau ba, duk wannan ni'imar da yake ciki ba ta amfani shi ba. To wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala a cikin waɗanda suke kafirai. Saboda haka Ubangiji zai riƙa ba su, zai riƙa ba su, amma wannan ta lalace kamar ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Za mu yi musu istidraji, za mu riƙa musu istidraji min haythu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba, mu riƙa daga musu kafa, mu bi su a hankali ta inda ba sa so. Wa umli lahum, ina musu talala ne, inna kaidi matin. Allah ya ce kaidi na ba wato mai ƙarfi ne, ba kankani ba ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya daga wa kafiri kafa, ya jinkirta masa, ba zai gaggauto masa da abin da ya niyya na azabarsa ba, saboda wannan abin ya ƙara sa shi ya nutsu a cikin saban Allah, ya nutsu a cikin saban Allah, har sai lokacin da ya jabke shi, to ba zai ji da daɗi ba. Shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana yi wa azzalimi talala, wato ya rabu da shi yayi ta zalincin sai ta abinsa, amma ran da ya jimke shi ba zai kubuce ba. Cewa kadhalika akhdhu rabbika, sai karanta wannan aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ce to haka damkar ubangijinka take duk sanda ya damki wani garin da yake azzalimi, alƙaryar da take cike da zalunci, to lalle damkarsa ba mai sauƙi ba ce, mai tsanani, mai raɗaɗi ce ko mai tsanani. Haka wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala dangane da mumini, sunnar Allah subhanahu wataala dangane wanda ya yarda da Allah, ya yi imani da Ubangiji, yana jarrabarsa lokacin da yake cikin masu, wato Ubangiji subhanahu wataala yakan jarrabe shi da wani abu na ɓacin rai, na baƙin ciki, na musiba, saboda ya jawo hankalinsa akan wani laifi da yake daina. Wato tun daga nan duniya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi signal da za ta nuna masa cewa akwai wata matsala. Sun kana tafiya a mota, irin motocin zamani, wani abu ya sa matsala, mota za ta baka signal cewa akwai wata matsala a tayarka, ko akwai wata matsala a cikin inji, ko wani abu wannan. To Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba wa mumini signal cewa kana tattare da matsala ta hanyar jarraba da zai masa, saboda ya sauri ya gane ya gyara, saboda gabansa ta yi kyau. Wanda ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala game da mumini. Shi yasa subhanahu wata'ala yake ga da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya musu alkawarin nasara akan abokan gabarsu a yaƙin Uhud, kuma Allah ya cika musu alkawarin su, laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi izni. Allah ya cika musu alkawarin su lokacin da suka zo faɗa ya kauri tsakaninsu da kafirai, kuma suka yi ta kashe kafiran nan bi iznihi, da izinin Allah. To amma hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza fashiltum, gashi da farko ya ba ku nasara, kuna ta nasara, yayin da kuka fashiltum, wato kuka yi watsi, kuka saki hanyar Ubangiji subhanahu wataala, kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuna jaye, saitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba wa Ubangiji, kuka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da ya nuna muku abin da kuke so na nasara. Gashi kun fara kisan kafiran da suka kawo muku hari har gida, kun fara kashe su, kuna kwasar ganima. Sai ya zanto minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda duniya ya sa a gaba, wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai wanda kuma lahira ce a zuciyarsa. Thumma sarafakum anhu, sai Allah ya kawar da ku, ya juyar da ku daga kansu. Maimakon da ku kuke bin su da sara da suka, sai aka waye gari cikin ɗan lokaci kuma abin ya dawo kanku, ku ake bi ana sara ana suka, kuna guduwa. Liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku.
Shi yasa a can a ƙarshen ayoyin Allah subhanahu wata'ala yake cewa awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ashe yayin da wata musiba ta same ku, shine wannan rashin nasara da kuka samu kanku a ciki, qad asabtum mithlaiha, wanda alhali da farko kun samu ganima, nasarar da take ta ninka wannan, wato ta ninka wannan rashin nasarar da kuka samu yanzu har sau biyu. To kun bi su da kisa, sannan kuma ga ganima kuna iba, sai kuka riƙa cewa anna haza, ta yaya haka abin kuma yanzu ya juya reshe ya juya da mijiya? Allah ce qul huwa min indi anfusikum, wannan daga wajen ku ne, ka jawo kanku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma asabakum wa ma asabakum bi musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa daga cikin musibun da suke samun ku saboda abin da hannayenku ne suka tsuruta, wato suka aikata. Kaga Allah ce saboda abin da hannayenku suka aikata. Wa ya'fu an kathir, yana yin afuwa ma game da dama da abin da kuke yi, Ubangiji sai ya ma rabu da ku, ba zai kama ku da shi ba. Ashe kaga wani ya zo ce Allah baya kama mutane da zunubinsu, haka akwai wato rashin sanin ayoyin Allah, rashin sanin maganganun Allah, rashin sanin musulunci shi kansa gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi ne ƙarara Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa wa sahabbai tun ba lokacin su imanin yana nan, shama asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah ce duk abin da ya same ka kyakkyawa to wannan daga Allah ne, ni'ima ce daga wajensa. Ba wai dan ka wato ba wai dan kayi wani abin da dole a yi maka wannan ni'imar ba, ihsani ne na Ubangiji, ihsani ne ga dama ya maka. Kuma aka min sayyi'atin, amma duk abin da ya same ka mara daɗi, fa min nafsi, to ka jawo kanka. Saboda haka Ubangiji baya zaluntar bayinsa haka kawai ya saukar muku da ba tare da kun yi wa kanku ba. Idan muka lura da a can yanayi ba haka ake ba, saboda abubuwan da da yanzu aka tsire su na saban Allah, na rashin kyautawa, wanda da ana yin sa a ɓoye a asirce, amma su dawo ƙarara. Zaluncin da da ake yi yanzu ya ninninka daga sama har ƙasa. Tarbiyyar da da ake da ita yanzu babu ita, abubuwa duk sun canza. To dole ne aka canji. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce yadda al'amari yake, Allah baya canza wa ni'imar da yau mutane. Haka Allah yau mutane ni'ima, suna cikin zaman lafiya, suna cikin kwanciyar hankali da tattali da wadata da waye da waye. Allah kawai kwatsam haka kawai ba gaira ba dalili canza musu. Allah ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza yadda da su suke. Saboda idan ana maganar zunubi, ba wai ana maganar kawai zunubin da mutum kawai yake da, a'a, zunubin da kake yi tsakaninka da Allah da zunubin kuma da kake yi wa ɗan uwanka. Rayuwar mutum da sama har ƙasa haka take da cike da waɗannan zunubai. Baya ga zunuban da muke yi tsakaninmu da Allah, sannan kuma ga zunuban da suka shafi tsakaninmu da junanmu. Babu amana, babu gaskiya. Mutum ba za ka ba shi amana ba ka nutsu, a kowane lokaci zai iya cin amanarka. Duk yadda ka yadda da shi, da kusa da shi yake. Wannan zunubi ne ba ƙarami ba. Shugabanci, maimakon a yi tunanin adalci a cikin shugabanci, kowa kawai tunanin yadda suriyarsa za ta ci gaba da zama ne. Saboda haka rashin gaskiya ya yi yawa a cikin harkar mulki, haka nan a cikin harkar kasuwanci, kai hatta a cikin harkar malinta da za a yi wa mutane wa'azin, shi ma harkar cuwa-cuwa da rashin gaskiya ta yi yawa a ciki. Da yawa wasu sun saka rigar malinta ba ma malaman ba ne, amma kuma da wannan ƙaryar suke neman duniyar. To yaya ko ba za a ga canji ba? A da waɗannan abubuwan duk ba su yawa ba. Ba a cewa akwai wani lokaci da aka samu mutane babu a cikinsu, babu. Ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai munafukai, akwai mushrikai, akwai masu yan laifuffuka nan a kama wannan yayi sata, wannan yayi zina, wannan an bata kaya aro ta cinye, waye waye, duk ana samu wannan, amma bai zama shine ruwan dare ba. Kuma sannan al'umma ba ta yi shiru ba. Duk sanda aka ga wanda ba ya daidai ba ana cewa ba daidai kake ba. To wannan sai ya sa al'umma ta zauna lafiya. To mu ma a da baya can ai duk hakan ake, akwai masu laifi amma kuma ana faɗa musu, ana ƙoƙarin hana su, to sai kaga an zauna lafiya. Amma in ya zanto manya su ma da su ake laifin, sun shiga ɗaurewa laifin gindi, an shiga ma laifin ya ado ne ba ma a ɓoyewa. To shakka Allah ya tashi kama mutane zai kama su ne gaba ɗaya. Ita ce wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba kawai za ta shafi wanda su abin ya wato su suka laifin ba, za ta shafi kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu, ku hana mu ya saukar muku da azabar da za ta game ku gaba ɗaya, kuma ku ta roƙon Allah ki karɓa. Saboda dole ne a yi faɗakarwa akan cewa laifuffuka da ake wa Allah a daina, a koma ga Allah, a rungumi Ubangiji subhanahu wataala. Ai Allah subhanahu wataala ya sanya asbab ga mumini, asbab wato sababba na samu na wadata a cikin biyayya gare shi. Alqur'ani ya gaya mana qarara: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aya ce da muna ayoyi ne da muna karanta su a cikin Alqur'ani. Na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku. Menene gafara? Neman gafara, ka tuba, ka daina abin da kake yi na laifi, ka ce Allah na tuba ka yafe min, ba shine neman gafara ba. Kai ƙoƙarin ka daina. Innahu kana ghaffara, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Allah yana yawan karɓar tuban bawansa. Babu wani lokaci da Allah subhanahu wataala ba zai karɓi tubanka ba, da rana da daddare, a kowane lokaci. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ce zan yi gafara ga wanda ya tuba ya aiki na ƙwarai sannan ya shiryu. Saka Ubangiji mai gafara ne. In kuka nemi gafara, kuka nemi yafiyarsa, kuka bar abubuwan da kuke yi na masha'a na laifuffuka, yursilis sama alaikum midrara, sai sako muku ruwan sama mai yawa. Ma'ana a samu amfanin gona, a samu arziki, a samu abinci. Wa yumdidukum bi amwalin, ya baku dukiyoyi, ya ƙara muku dukiyoyi. Saboda arzikin ƙasar ku ta ƙara haɓaka. Ma'adanai da kuke da su ku ta samun amfanin su. Yanzu gashi ana da ma'adanan ba a san su ba, arzikin yana nan a cikin ƙasa, amma an kasa amfana da shi saboda an bijirewa hanyar Allah. Ya zama Allah fito na fito da shi ake. Saboda ga arzikin nan tun da daman tun da ya halittar ƙasa ya sa arzikinta a cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya masa albarkatu ya kuma kaddara duk abincin da ɗan adam zai ci a cikin ƙasa. To amma ina, saboda zalunci, rashin gaskiya, rashin amana, rashin tsoron Allah ya sa ga dukiyar ba ku iya morarta ba. To yursilu sama alaikum bidirara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ya baku 'ya'ya, ce ya baku 'ya'ya waɗanda suke nagari, waɗanda za su zama muku abin farin ciki a rayuwarku, wanda suka tsufa masu ƙarfi in suka kawo ƙarfi su taimaka musu. Wa yaj'al lakum anharan, ya sa baku koramu ta ko'ina, ma'ana ni'ima ta ko'ina ta bebeye ku. Wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara, ya kuma baku gonaki ta ko'ina har ila yau, lambuna za ku samu kayan marmari da sauransu. Wani aya ce da muke karantawa koyaushe, ta alakanta samun arziki da walwala da ni'ima da neman gafarar Ubangiji da komawa gare shi. Annabi Hud yana gaya mutane cewa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Annabi Hud ya gaya wa mutanen sai ce ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah, ku tuba zuwa gare shi. Yursilis sama alaikum midrara, zai sako muku sama mai yawa, ma'ana za ku samu amfanin gona. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, sai ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da naku, ya ƙara muku ƙarfi na arziki, tattalin arziki, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na lafiya, wani ƙarfi watan haka ta zo na kira don kowane ƙarfin da kuke buƙata ku samu, sai ya ƙara muku washi. Allah ya ce wala tatawallaw mujrimin, kada ku sake ku juya baya kuna masu saban Allah. To wannan aya ce karara da yake gaya musu cewa ni'imar da kuke so za ta samu ta hanyar komawa ga Allah, sai ku samu abin da kuke so, duk wani fawa da kuke buƙata sai ku same. To kaga wani ya zo ce a'a ai abin da ake ciki da ba ya da alaka da saban Allah, ma'ana dai yadda muke saban nan kada mu ce za mu daina dan muna neman gafarar, dan muna neman na rahmata Ubangiji, kan mu sawa kanmu wannan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alqawlu fadammarnaha tadmira. Ce duk sanda muka nufi hallaka wata alƙarya, sai mu sanya mutrafiha, masu yalwa, masu wadata, masu abu a ciki, masu hannu da shuni a cikinta, fa fasaqu fiha, sai su fito su ta fasikanci ciki. Fa haqqa alaiha alqawl, sai maganar mu ta azaba sai su tabbata akan su. Fa dammarnaha tadmira, bi kwatsa kwatsa da wannan garin. Ashe kaga barna idan ta zato manya sun daure mata gindi, to ba ƙaramin rushe ƙasa take ba. Mutrafiha su ne wanda ya ba su wadata, ya ba su kuɗi, ya ba su mulki, suna rayuwa ta isa. To sai mu sa fasikancin a ciki ta bayyana a cikin su ta bayyana. Ka duba yadda yanzu rayuwa take, ba ba yaro, kuma fasikancin yinsa ake a fili, kuma ana ɗaurewa fasikan gindi, ba kuma wani wanda ya isa yi magana akan wani, ko ba ya yi maganar ba lalle a saurare shi ba. To kuma a ce a lokacin ake so. Allah cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Shi ahlal qura, mutanen garuruwa, alƙaryu, Allah ce da a ce sun yi imani kuma su kiyaye dokokin mu. Ka duba imani, dokokin mu, amanu wattaqau, su ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da sai mu buɗe musu albarka ta sama da ƙasa, samu albarkatai ta sama, samu ta ƙasa. Walakin kazzabu, amma sun ƙaryata abin da ake gaya musu. Fa akhadnahum bima kanu yaksubun, sai muka damƙe su, muka kama su da ayyukan da suke aikatawa da laifukan su. Saboda haka ashe duk wani wanda yake da tunani da hankali, bai kamata ana cewa mutane a koma ga Allah ba, shi yana cewa a daina faɗar haka, a daina cewa zunubanmu ne kawai, shugabanninmu ne. To shugabannin namu ai wani ɓangare ne na azabar Allah. Yayin da kuka kasance kuna zalunci a junanku, kuna cutar junanku, ba ku kiyaye dokar Allah a junanku, sai Allah ya kawo muku wanda za su ci gaba da cutar ku. Allah cewa wa ka nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke shugabantar da wasu azzalimai akan wasu azzaliman saboda laifin da suke yi. Haka Allah ya ce. Ashe ka ga maganar ka kalli shugabanka ka ce ai shugaban nan nawa shi yayi sakaci, shi yake ɗaukan aikin da aka dora shi, yayi kaza, shi yayi kaza. Kai ya aka yi Allah ya dora maka wannan akan ka, ya zan shine shugabanka, ba ka yi tunani ba? Allah ya faɗa maka, ya ce kai kanka laifin da kake yi zai iya haifar maka da samun irin waɗannan da za su yi ta gana maka azaba. Saboda haka duk sanda mutane suka bar hanyar Allah, sai Allah ya kawo wani wanda zai gana musu azaba. Allah ya ce game da banu Isra'ila, wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna 'uluwan kabira fa idza ja'a ulahuma ba'athna 'alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar kana wa'dan maf'ula. Ubangiji ya ga banu Isra'ila cewa za ku yi barna, duk sanda kuka yi barna za mu aiko da waɗanda za su ta gana muku azaba. A ƙarshen ayoyin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi maganar banu Isra'ila da cewa za ku kuma za mu dawo muku da jin daɗi da sauransu, su madadin karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira. Sai ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha wa idza ja'a wa'du al-akhirati ba'athna alaykum wa idza ja'a ba'da al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhuluha liyasu'u wujuhakum wa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya musu cewa zai dawo musu da jin daɗi, zai dawo musu da abin da suke so na rayuwa, amma fa yayin da suka kuma komawa, to in alkawarinsa na ƙarshe ya zo ko na gaba ya zo, to liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, za su dawo su kuma shiga cikin masallaci na Qudus kamar yadda suka shige shi a karan farko. Sannan kuma litabbiru ma'alau tatbira, abin da duk kuka gina za su dawo su kuma rushe shi. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya musu cewa da zarar kuka kuma komawa, to Allah subhanahu wataala zai kuma kawo waɗanda su kuma za su ƙara gana muku azaba. Har ya ce wa in udtum udna, Duk sanda kuka kuma komawa ga laifin kuma mu kuma za mu kuma sake dawo muku da azaba. Saboda haka duk sanda mutum zai koma ga Allah, to Ubangiji subhanahu wataala zai iya yayi masa masifar da yake ciki. Amma fa in ya sake komawa, zai kuma Ubangiji zai kuma komawa zuwa ga azabtar da shi. To wannan Alkur'ani cike yake da waɗannan bayanan. Ga duk mai karanta Alkur'ani yana fahimtar ayoyin Allah, waɗannan bayanan a cike suke da shi. Ba wani wanda zai zo ya riƙa faɗar marka kawai, ko kuma ya yi ta maganar da kamar martani yake mayarwa Allah, yana mayar martani Allah. Saboda haka halin da muke ciki tabbas a kowane ɓangare in ka duba za ka ga akwai abin kokawa a cikinsa, daga shugabanci da zamantakewa da komai akwai abin kokawa a cikinsa. To amma duk wannan abubuwa ne da mu muka tsoruta, kamar yadda ce fa ma kasabat aydikum, abin da hannayenku ne suka aikata, laifinku ne ku, ba laifin ba. Saboda ka komawa ga Allah wani abu ne wanda yake tilas a duk sanda wata musiba ta samu mutane, ana so su koma ga Allah. Kuma al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar dole ya waita, dole ya waita. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan asbab, abubuwa da suke sa Allah ya janye mutane hukuma: umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Ya zanto an ba ma wannan ɓangaren muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma waɗanda suke yin wannan aiki an ɗauke su da mutane ne masu daraja, kuma an hore musu dukkan wasu abubuwa da su buƙata domin isa da saƙon Allah a cikin kunnuwan mutane. Allah ka kawo mana mafita a cikin abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ya yi mana wannan musiba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana komawa zuwa gare shi komawa kyakkyawa.
Amin kuma amin. Malam ya saka alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam, tambayar sai ita ce, mutum zai iya bin sallar Juma'a daga gida saboda kar ya rasa wannan sallar?
Ba abin sallar Juma'a daga gida ba, Juma'a ba, kowace sallah ma ba a yadda ka bi ta daga gida ba, ka je masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Ku je masallaci, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya kubuce muku ku cika shi. Ba ce akai ka bi daga gida ba. Saboda ka koda a ce kana kusa da masallaci ka ga da sallah, za ka rasa sallah in ka ce za ka tafi, wannan ba shi zai halatta maka bin sallah daga masallaci ba. Sai dai ka fita, abin da ka samu in ka rasa duka gaba ɗaya, Allah zai baka ladan niyyar da kai na ka riski wannan sallah duka ta.
Na'am. To sai wannan shi kuma yake cewa malam, su ne suka ari wani shago na wanda ba musulmi ba domin su riƙa yin sallah. To sai ya sanya musu sharaɗin cewar baya son kiran sallar, kuma suka amince da haka din. Bayan shekara 2 sai suka ce suna so su sanya speaker su riƙa yin kiran sallah, amma kuma sai ya ce to za su iya sa amma kasa sanya ta kalli gidansa. To dan haka wani lokacin suna yin kiran sallah, wasu kuma wani lokacin kuma ba sa yi. To shine ke tambayar malam, kasancewar sun sa lokaci mutane sukan zo sun kiyaye wannan lokaci ne sallah ba sun kira ba. To yake ta mashin sallah to ba sa baya.
A ka'idar Allah san ka kira sallah yayin da lokacin ta yi, ba a so ka kai, musamman ma jami'i, na magana jami'i kamar masallaci, ana buƙatar ka kira sallah lokacin kiran sallah yayi. A kasancewar lasifika ba ku da damar ku yi amfani da ita ko yaushe, wanda ba shi yake nuna ku kira sallah ba. Ko da ko mutane sun kiyaye lokacin da ake zuwa a yi sallah, kamar yanzu yawanci duk mutane na da agogo, suna dubawa sun san lokacin sallah, amma wannan ba shi yake nuna ka a kira sallah ba. Sai a kira sallar ko da ba speaker. In ya zanto amfani da speaker zai zanto matsala ne, to sai a cire speaker a kira sallar ba speaker. Ba can za a fasa kiran sallah ba. Barin kiran sallah, sun kiran sallah wajibi ne kifa'i, abu ne da ya zama wajibi don mutane suna zaune a zanto ana kiran sallah. In aka daina kiran sallah a wannan gurin, kowa ya yi laifi, kowa ya laifi. Shine ma'anar wajibi kifa'i, wato wani yana ɗauke ma wani in yayi, amma in aka ƙi gaba ɗaya to kowa kuma yana da laifi. Saboda haka dole ne a samu mai kiran sallah, ko da ba zai iya kiran sallah da speaker ba, to sai ya rufe speaker ya yi kiran sallar, a dai tabbata cewa an kiran sallah.
To sai shi kuma yake malam, menene hukuncin bin bakin ladan da yake lokacin da yake yin iqama? Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce wahdahu la sharika la. Idan kuma ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, a ce sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai zo a sunna ba. Ita ibada wani abu ne kake aikata abin da aka umarce ka da shi. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ba a san ka wuce iyakar da aka shata maka.
A kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ku ji mai kiran sallah to ku faɗi abin da yake faɗa. Saboda a nan an shar'anta maka ka riƙa faɗar abin da ka riƙa bin kiran sallar mai kiran sallah. Amma a wajen iqama wannan babu wani abu da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bibiyar mai iqama. Saboda haka a nan ka yi shuka saurare shi shine ibadar, ita ce ibadar da ake buƙatar ka, kar ka shigo da wani abu daga wajenka. Wannan shar'anta wa kanka ne abin da ba a maka izini ba. Shari'a a ibada ita tana buƙatar izini. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shi ko suna da ababen tarayya da suka shar'anta musu addini wanda Allah bai izini shi ba. Saboda shi addini ana buƙatar ka jira izini. To a wannan gaba babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ka bai iqama. Saboda haka kai shiru a lokacin ita ce ibadar da ake buƙatar ka da ita anan.
To shi kuma ne yake malam suna aiki ne a asibiti ɓangaren emergency, ya ce sun kasance ba su da yawa a wajen, idan wani daga cikinsu ya tafi sallah mara lafiya zai iya rasa ransa. Shi ne ke cewa shin za su iya haɗa sallah har sai sun gama aiki? Sannan kuma ya hukuncin ma'aikacin da sanadiyar tafiyarsa sallar mara lafiya ya rasa ransa, shin akwai diya ko kuma azumi a kansa?
Idan ya zanto ba zai yiwu su tafi su yi sallah ba a lokacinta, kuma ba zai yiwu ba wani sashi ya tafi wani sashi ya tsaya. In zai yiwu su iya tafiya su yi sallah a lokacinta, ita sallah a lokacinta wannan shine abin da ake buƙata ga kowane mumini. Inna salata kanat ala mu'minin kitaban mawquta. Allah ce sallah wata farali ne mai lokaci da Allah ya dora mumini. Saboda kowace sallah akwai lokacinta. In za a iya yin kowace sallah a lokacinta to haka shi shari'a. Idan ya zanto ba za su iya a lokacinta gaba ɗaya ba, ba su iya zuwa su yi ta gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, to zai yi kuma wasu su yi, wasu su jira, wasu sun dawo, wasu su je su yi. To haka ya zama wajibi su yi. Sai zanto sun raba kansu biyu, wasu sun je sun yi sallar sun dawo, wasu kuma su je su yi. In to hakan ba za ta yi ba, saboda kowane ɗaya akwai abin da yake kula da shi wanda bai yiwa ya tafi ya bar shi. To anan ya halatta su yi jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Idan ya zanto za su shiga abin ne bayan sallar azahar ya ta shiga, to suna iya yin azahar da la'asar sai su shiga aikin. In ya zanto za su shiga kafin azahar amma za su fita bayan la'asar, wato za su fita lokacin la'asar, to sai su jinkirta azahar. Tunda sun shiga azahar ba ta yi ba, sai su jinkirta ta har lokacin da suka fito da la'asar, sai su haɗa azahar da la'asar su yi. Haka nan ita ma magariba da isha'i ana iya haɗa magariba da isha'i a yi su a lokacin magariba, ko kuma a jinkirta magariba a haɗa ta da isha'i a lokacin isha'i. Saboda wannan ya halatta gare su, yana daga cikin larura, yana daga cikin haraj, damuwa da za a iya samun kai a ciki idan ba a bi hakan ba. Kuma addini ya zo domin ɗaukewa ɗan adam wannan damuwar. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya muku damuwa da takuruwa a cikin addini ba. Sai yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sauki Allah yake nufi da ku ba tsanani ba. Saboda haka idan ya zanto ba zai yiwu ba su iya yin sallolin nan a lokacinsu, to suna iya yin jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ko su gabato da sallar azhar a la'asar su yi ta tare da sallar azhar, ko kuma su jinkirta azhar su haɗa ta da la'asar. Haka nan ita ma magariba da isha'i. Saboda ya halatta su yi wannan. Sannan in aka samu sakaci, wato wani ya bar aikinsa tare da ya san cewa akwai haɗarin barin aikin nashi, ya je ya yi wani abun, wani ya rasu saboda sakacinsa, to babu shakka a nan ya zanto shine musabbabin rasuwar wannan ɗin. An tabbata rashin samuwarsa ne a lokacin da zai iya yin wani abu da aka ɗora masa alhakin yayi, har wannan mara lafiya rasuwarsa, to zai kafara ta wanda ya yi kisan kuskure. Sannan baitul mali zai biya diyar wannan mutum da aka abin nan.
To sai shi ne ke cewa malam shi ɗalibin jami'a ne, yake tambayar ya halatta ya ci abinci kwano ɗaya wanda ba musulmi ba, ko kuma ya ci abincin da wancan ɗin ya dafa?
Babu laifi ya ci abinci da wanda ba musulmi ba in ya zanto abincin na halal ne, wato ya tabbata cewa abincin halal ne ba na haramun ba ne. In ya zanto misali abinci ne amma akwai naman alhanzar a ciki, kaga ba zai ci ba, ba zai ci ba saboda haramcin abincin. Ko ya zanto wanda ba musulmi din ba, mushriki ne, misali a ce pagan ne, ba ma guje ne, ba ka baya cikin wanda aka halatta yankansa kuma shi ya yanka, kaga ba za ka ci ba. Amma in ya zanto abincin halal ne ko yanka ne, a yanka ne na ahlul kitabi, wato kirista, abin nasara ko yahudi, to wannan dama an halatta maka cin abincin. Saboda haka in ya zanto akwai yanayin da zaka zauna sai kun ci abinci da shi, babu laifi, zaka iya cin abinci da shi, ba haramun ba ne. Abin da aka haramta shine ka ci abin da wato yake haramu, ko kuma ka ci yankan wanda ba a halatta yankansa ba. Wannan shine abin da aka hana.
To shi kuma yake cewa malam, shin akwai wani nasi ne daga hadisi wanda yake nuna haramcin yawan mutum magana yayin da yake yin wani lazimi ko kuma addu'a?
Wannan ijtihadi ne na wasu malamai, amma babu wani nassi karar da ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallama, an masa sallama. Aga sallama zikiri ce, sallama lazimi ce, addu'a ce. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi, sahabbai sukan shigo yana sallah su yi masa sallama, har yakan ansa musu ta hanyar nuni da hannunsa. An tambayi Anas cewa yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake ansa muku sallama idan kun yi masa yana sallah? Sai ce yana nuni ne da hannunsa, tafin hannunsa, alamar mayar mana da sallamar da muka yi masa. To kaga mai sallah wanda shi an hana shi yayi magana, amma kuma an yarda ya sallama, a yi masa sallama. Don da ba a yi masa sallama, annabi in ya gama sallah ce ku daina yi wa mai sallah sallama. To saboda haka amma bai nuna musu haka ba. To kaga wanda shi ba a hana shi yin magana ba, mun babu aula shi ya fi cancanta idan an masa sallama. Kamar mutum da yake karanta alkur'ani ko yake lazimi zai iya yin magana. Karanta qur'ani aka yi maka sallama, kana iya ansa sallama ka ci gaba da karanta qur'ani ka, ba a hana ka ba. Amma sallah ba za ka ansa sallama ba ka ci gaba da sallah. To ba da haka ake da a yi maka sallama. To kaga an samu nassin da ya ce kada a yi. Akwai wasu malamai haka da suka rubuta mai kaza kada a yi masa, mai kaza, mai kaza, mai kaza, amma ba nassi ba ne.
To shi kuma ne yake cewa mutumin da paralysis ya kama shi bai iya komai sai an yi masa irin su kama ruwa bayan ya yi fitsari ko ba haya. Ya ce wani lokacin ba sani sai an ɗaga shi, ba kuma ya iya magana wadda za a gane mafi yawancin lokuta irin wannan yanayi. Shi ke cewa za a iya umartarsa irin wannan yanayi domin ya yi sallah?
Na'am, ai matuƙar mutum da hankalinsa tare da shi, hankalinsa bai rabu da shi ba, to za a umarce shi da sallah. Za a umarce shi da sallah. Wa usani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Matukar da rai kuma yana da hankali, to sallah tana nan wajibi ce a kansa, kuma zai yi sallar nan gwargwadon ikonsa, wani abin da zai iya yi. In ta kama zai yi ta a zaune tsaye ya yi, in ta kama a zaune a kwance, in ta kama da nuna kansa ne kawai zai yi, in ta kama ma ba zai iya ko nuna kansa ya yi koda da ƙiftawar idonsa ne, in ma duka wannan ba zai yi ba, koda da zuciyarsa ne, wato ya riƙa yawa, ya riƙa sawa a zance yanzu gashi ya yi ruku'u, gashi ya dago, gashi ya tafi sujjada, gashi ya dago, gashi yana zaman tahiya, duk ya kawai ya riƙa kawowa a cikin ransa. Amma dai ba za a bari ba kawai lokacin sallah su ta tafiya. Wannan fiqhun ya kamata a ce duk waɗanda suke ma'aikatan jinya sun san da wannan, duk kuma da lafiya san da wannan. Saboda haka zai umarci wanda yake jinya lokacin sallah cewa ya gaya masa lokacin sallah, in akwai wanda zai iya tsaftace jikin sai ya tsaftace masa, in babu ya yi sallar a haka. Akwai wanda zai iya masa alwala ya yi, in babu ya yi masa taimama, in ba taimama ma ba za ta samu ba. Ala ayyi halin dai a kowane yanayi yake dai ya tsaye da sallah.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam yana tambaya kan shin ya inganta cewa duk ranar Juma'a akan dawo da rayukan mamata ga ahalinsu domin komawa da wato koma da addu'o'in da aka yi musu a nan duniya?
Babu wani nasi sahihi da ya nuna haka, cewa duk Juma'a na dawowa da mutum ransa. Rayuwar barzakh rayuwa ce da take daban da rayuwa irin wanda da muke yi. Domin rayuwa iri uku ce. Akwai rayuwar da wannan irin wannan da muke yi yanzu a duniya, akwai rayuwar da in mun mutu ita kuma irin ta daban a saman kabari, akwai kuma rayuwa ta lahira bayan an yi busa rayuka sun koma gangan jikinsu, da kuma ita kuma rayuwa ce daban. Kuma kowace tana da abubuwan da take banta da shi, Tana da abubuwan ta da take banta da su wanda ta sha bamban da wannan rayuwar. Saboda haka rayuwar kabari rayuwa ce ba ta gangan jiki ba ce, rayuwa ce ta ruhi, rayuwa ce ta ruhi. Shi yasa za a iya tone mutum gangan jikinsa, za a iya ƙona, za a iya, amma kuma yana nan a matsayin wanda ya mutu yake barzahu, ko da kuma a jiki. Yanzu yawanci za a ga wani lokaci ya mutum ya mutu a ruwa ba a tsamo shi ba, kifaye da namun ruwa duk sun cinye shi, ko kuma a daji namun daji su cinye shi, wani ɓangaren shi ya tafi cikin kuraye, wani cikin zaki, wani cikin, amma kuma yana matsayin wanda yake rayuwa ta barzahu. Abinda za a yi masa na hisabin rayuwa ta barzahu, za a yi masa tambayoyi da aka ci tambayoyin kabari, shi cikin waɗannan dabbobin su da kabarinsa, da dai gangan jikin tashi ta kacaccale, wata ta tafi cikin zaki, wata ta tafi damusa, wata ta tafi kaza, amma kuma yana nan a matsayin abin da sauraka rayuwarsa a cikin barzahu ba ita ce rayuwarsa ta duniya ba. Rayuwarsa duniya in ka yi laifi in su kutum ake ɗauko ka, ba a ce ɗauko wani ɓangaren ka sai sami dukanka, amma can da sannan aka tashi kuma rayuwar lahira bayan an yi kiyama ta tsaya, to kuma za a dawo da gangan jikin nan daga duk inda take, zai kuma dawo da ita, kuma baka ta sabuwar halitta, dawo maka da ruhin ka a jikin ka, kuma sannan a shiga kuma wata rayuwa wacce ita kuma ba ta da ƙarshe. Saboda haka maganar cewa a dawo musu da rayukansu a cikin gangan jikinsu wani ba ta so ba, saboda gangan jiki ta gama aikin ta yanzu, sai kuma lokacin da Allah ya so ta yadda shi sannan abin nan. Saboda ba su, amma dai akwai maganganu haka da za ka yi ta samu na malamai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ruh ya yi ta kawo maganganu irin waɗannan. Na'am.
Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta ya ɗauko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a lambar 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na rahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta madadin shehi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangirar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris.